Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda muka fara bidiyoyi akan man kaɗanya da irin tasirin da yake da kuma yadda yake magance matsaloli a jiki. To insha Allah a wannan bidiyon ma za mu magana akan yadda yake magance matsalolin bushewar fata. Waɗanda fatan su take yawan bushewa, bushewan fata da ake fama da ita, waɗanda fatan su take yawan bushewa, to ga wata hanya da za su yi amfani da man kaɗanya, wanda in dai sun yi amfani da man kaɗanya to zai zama na fatan su ba ta bushewa. To kuma gashi ma mun shigo yanayin zafi yanda wanda zai zama na fatan ma ba za ta ke yawan bushewa ba, amma dai masu fama da matsalar bushewan fata ga yanda za su yi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙon idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasar jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar bushewan fata, ga yadda za su yi amfani da man kaɗanya domin su magance wannan matsala ɗin. Yadda kuwa za a yi shine za a samu man kaɗanya kamar cokali 2, sai a samu almond oil, man almond kamar cokali 2, sai a samu man zaitun kamar cokali 2, sai a samu man kwakwa kamar cokali 2. Kun ga kowanne za a samu adadi daidai daidai kenan. In aka samu kowanne adadi daidai daidai, to shine zai zama na a haɗe su guri guda. Idan aka haɗe su guri guda, sai a kwaɓa, ma'ana a gauraya su sosai su haɗu. Tunda man kaɗanyan yana da ana samun mai daskararre, to in an samu daskararre zai iya zama na man ya daskare sosai shi ma, kuma dai an sa shi a gurin da yake ba rana ba, to zai zama na bai daskare ba. To wannan mayukan su mutum zai ke amfani da su yana shafawa fatan shi. Kun ga kowanne daga cikin su mai ne mai amfani da tasiri a jiki, kamar man kwakwa an san yadda yake da tasiri a jiki, man zaitun an san yadda yake da tasiri, ba magungunan da baya yi, almond oil ma an san yadda yake da tasiri, sai man kaɗanya shi kanshi wanda dan shi muka ƙirƙiri wannan bidiyo ɗin. Kun ga kowanne daga cikin waɗannan mayukan da muka faɗa yana da tasiri sosai. Kawai abin da mutum zai yi, zai ƙoƙari ya nemi mai kyau ne. In aka ce mai kyau, original, shi mutum zai nema ya yi amfani da shi, wanda in dai mutum ya yi amfani da shi, to da yardan Allah zai ga ya samu sauƙi a matsalolin shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.